Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumagga na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan kun yi sallah lafiya. Shi har na rawa ya waro idanun shi ya ce, "Please mama, ki yi haƙuri." Ya ɗago ya kalle ta hankalinsa a mugun tashi. Yau ne rana ta farko da ta kore shi a side ɗinta out of anger. Bai so ya tafi ba amma ya ga alamun babu sauƙi a fuskar Jahan. Shi maganar za ta raba auren shi ya fi kaɗa masa hanjin ciki. Da ya bar wajen kasa zama yana ta jeka ka dawo, Subaya kam tuni ta rusuna gabanta. Ta dinga roƙonta tana ba wa kanta dukkan laifin duniyar nan. Gwanin ban tausayi. Ta ce, "Mom, ni ce na saka shi ya yi miki laifin, don Allah kar ki masa punishment mai tsauri. Yana son ta." Sun samu rashin fahimta ne Jahan bata ma kula ta ba har ta gaji ta bar site ɗin. To Kamil ya kira Kal akan yadda za su yi da rayuwar Sadat. Tuni Jahan ta aiko maid aka kawo mata Bahiya side ɗinta. A gidan ba a sake barin Bahiya ta fito ba, aka ɓoye ta sosai. Bata huta ba a nata fannin sanda ta shiga ta fita ta san yadda ta shawo kan al'amarin tun daga sama. Kal da Subaya sun sha faɗa wajen Alhaji Hamud, musamman ma da suka yi ta ɓoye komai har akan maganar auren nashi. Bahiya kuwa ta sha tarairaya, ita kanta ba ta taɓa ganin tashin hankali kamar na ranar ba. Gabaki ɗayansu sai da suka bata tausayi, ta yi ta bayani ga Jahan, da ƙyar ta karɓi uzurinta ta yafe ma Subaya da Kal. Har aka samu aka haɗu waje ɗaya suka yi family talk tsakaninsu. Alhaji ya ce kar su sake ɓoye komai tsakaninsu, don haka ne ma Subaya ta fito fili ta gaya musu cewa cikin Sadat da ke jikinta na tsawon wata 2 ya lalace saboda yawan shiga shock ɗin da ta yi. Kuma zubar cikin bai wuce nan da kwana 3 ba, don haka Jahan ta samu damar haɗa ma cikin certificate ta turo ma lauyanta shaidar da ya sa akan file case ɗin da take shiryawa mai zafi a kansa. Jahan Ara bata wani sakar masa fuska ba don har yanzu ba ta magana normal ga kowa a cikinsu sai Bahiya. Da Kamil ya mata bayanin plan ɗinsu ma da ƙyar ta amince. By 1 o'clock na rana suka watse a gidan Carl da Bahiya da Subaya suka tafi Abuja. Sadat kam tun 8 ya bar gidan da document ɗin Subaya, bai ma san me ake ciki ba. Suna isa Abuja gida ya warware dan sakewar da Kamil ya sa Jahan Cartoon ta yi tunanin ko maganar ta ya ji ya share tashar Bahiya. Subaya da ta je wajen kakarta Rishat yau ta fara ganin su Junnut. Junnut sai rawar kai take, ita a dole ta ga sister in law. Dan Jahan Cartoon ta ce mata ta kama ƙafar Subaya sosai in dai akan Kal ne. Subaya, Kamil da Khaldun su kaɗai suka san me suke ciki. Kowa a cikinsu ya yi tsamne yana jiran kiran Sadat a wayar Bahiya. Da shike su Hajiya Indira sun iso su ma, sai Subayan take ɗebe musu kewa. By 4 p.m. Bahi ta fita wajen Sadat, duk tracker da suka saka mata a jikinta babu wanda bai yi reading a wayarsu ba. Sadat da ke cikin tsananin farin ciki yana ganin dosowar Bahi ya ji wani sanyi a ransa. Kamil na wajen shi kam a cikin ɗaya daga cikin abandoned cars ɗin da aka ajiye a wajen yana kallon su. Bai wani saka kayan arziki a jikinsa ba, daga shi sai wandon sojoji da khaki vest, duk damtsensa sun fito ɓaro-ɓaro. Ta ɓata rai kamar da gaske, wawan tuni ya shiga jefo mata maganganun banza yana cewa daga yau ta dawo amaryar shi. Dama sun shirya diramar su da Kal, don haka bata ce masa uffam ba sanda ya kama hannunta zai sa ta a mota su tafi airport. Ta gantsara masa cizo a hannu ta ja da baya. Cikin neman ta ja lokaci ta ce, "Ka tsaya, ni fa ban shirya ba." Dariyar mugunta ya yi yana cewa ai bata isa ba, tunda ya bar rayuwar Subaya da Khaldun dole ne ita ma ta zamto a shirye. Ya ce, "Ke, ba ni abin wuya na." Ta ce, "Abin wuya? Oh gosh, wallahi na manta da shi." A hargitse ya ce, "What?" Ta ce, "Yes." Wani wawan mari ya sauke mata yana cewa, "Kika manta da shi? Don ubanki baki san rayuwata ba ne a nan? To ya kike so na yi? Kin ɗauka ko lallaɓa ki zan dinga yi?" Ya wani cak mota a zafafe ya ce, "Ni ba na son shirme kuma ba zan ɗauki iskancin ki ba." Tuni idanunta suka ciko da ruwa. Shakure ta yi yana dangwarar da ita kamar ya samu karya, jin numfashinta yana sarƙewa. Ta tsala ihu da ƙyar tana cewa, "To ka sake ni, to a ina kika ajiye min abin wuyata?" Bincike jikinta take yi kamar da gaske ta ce, "Ni fa ban sani ba."
A zafafe Sadat ya ce, kin ɓatar, don ubanki ɓatarwa kika yi. Duk hakan Kamil yana tsime, amma haka ya daure bai fito ba. Sai da ya ga Bahi ta yi iya ƙoƙarinta tana jan sa har lokacin da Carl zai iso. Sun dage sai ja-ni in ja ka suke yi da Sadat. Ya faɗa ta faɗa. Ta sha mari har sau takwas, fuskarta ya kumbura ya yi ja. Cikin mugun jin haushinta Sadat ya ce, ni kina ɓata min lokaci. Mu je kawai, dole ne ma na kashe su. Ta maƙe hannunta ya ƙwato ta ce, leave alone, ai zan je na kawo maka. Ya ce, ba za ki je ba, ta ce, sai na je. Wani muguwar murya suka jiyo dab a bayan cikin dakewa yana cewa, what is this shenanigans? A firgice Sadat ya sake ta ya juyo, don ko a lahira ne baya manta muryar Sa'ud. Sadat da ke raba idanunsa tun kafin ya gama dawowa da idanunsa a kan Bahiya da tuhuma. Sai ga Kamil ya fito. A bayan Kamil sojoji ne masu jan hula, hannu ya musu suka fito da wani ƙerarren mota suka faka, tuni aka kewaye shi. Sadat ya yi haɗiyar yawu ya fi sau 100 a daƙiƙa ɗaya. Bai yi tunanin Bahiya za ta yi masa haka ba. Sojojin su suka tsaya gefe da gefensa, wajen Kamil Bahi ta koma ta tsaya daga bayansa. Carl da ke ji kamar zai cinye naman Sadat komai ba ya shiga haɗa gagarumin wuta mai ci balbal a tsakiyar filin.
Bai ce
Wajen tuni waje ya yi dishi-dishi, yayin da ɗan duhu-duhu sabida babban tayar mota yake ƙonawa. Idanun Sadat tuni ya yi jajir sai zufa yake ta yi, sai ya yi irin basarwar nan na minti da zai iya gyara necktie ko zanzaron wandon shi. Kamar mahaukaci ya fara faɗe-faɗe yana zage-zage. Kamil yake amsa shi cikin azalzala masa masifa da barazanar masu kaɗa hanjin cikin shi kam daman ya san Kamil ya tsane sa. Kuma a yau tun da ya gansu su biyun ya san tashi ne ya zo ƙarshe. Wani daɗin haushin da yake ji bai wuce da Bahi ta ce babu magic necklace ɗinsa a nan ba. Irin abubuwan da yake tsoro kenan, ga shi ta faru ta ƙare. But a hakan ma rashin kunya yake shiri zai musu. To ya san idan ya zagi su baya dukkansu ransu zai ɓaci su yi masa duka. Out of borin kunya da tsananin firgicewar tsoro ya shiga zagin Bahiya yana gwada musu cewa ya wulaƙanta ta, kuma idan suka taɓa shi yana da hanyar da zai sa a kama su a ɗaure su tunda shi lauya ne. Khalid yana gama abin da yake ya taho gabansa irin ya yi basarwar nan zai fuskance shi. A bazata ya ji an danne fuskarsa a jikin wani handkerchief. Wani garin da ya zuƙa har brain ɗin shi ta ji. Bori ya shiga yi karkar tsabar reaction ɗin da ya bayar sanda Bahi ta daɗa ɓoye idanunta a bayan Kamil. 5 minutes Carl bai sake shi ba sai da ya lura cewa abin ya shige shi, yana matsawa a jikinsa kuwa Sadat ya riƙe kansa ya danna wani irin gigitaccen ƙara. Goma-goma yake kallon sa yana wani irin juyayi, daga ganinsa ka san yana cikin wani irin mugun halin da ba zai iya misaltuwa ba. High grade cocaine irin wanda baban shi ke sayarwa shi Carl ya ɗura masa almost one full dose a cikin ramin hancinsa. Kamil ya fashe da dariya ya sa Bahi ta shiga cikin motar da aka kawo ɗin. Cikin jin daɗi da nishaɗi ya ce mata, "It is fun time." Wani boom boom ta ji, Carl ya hankaɗe Sadat a gaba tana bin shi da motar a madaidaicin speed. Yana gudu da ƙafarsa yana zaga filin kamar tabbataccen mahaukaci. Ga raɗaɗin cocaine na ratsa shi yana ta sosa-sosa kamar ana cizon sa. Carl da Kamil suna gefe suna kallon su. Bahiya kuwa tun abin yana ba ta tsoro har ta ji tana samun sauƙi da ta ga Sadat a cikin wani irin wulaƙantaccen yanayi. Ita kanta hawayen azaba da ke ƙwalala a kan fuskarsa wani sanyi ke bin jijiyarta. Sosai ta wahal da shi, musamman da ya kasance tana yi ne tana tuno da abubuwan da ya mata a can baya. Sanda Kamil ya sa shi round of 20, ga shi idan ya yi layi ya faɗi, sojojin nan suna nan za su zabga masa belt, a kowane hali sai sun sa shi ya tashi ya ci gaba. Kafin Sadat ya gama zagayen ya cire suit ɗinsa ya jefar. Button ɗinsa sun buɗe, ya jiƙe da zufa, yana layi yana haki kamar karen jeji ya yi gudun fanfalaki. Ya yi ihu da magiya yana roƙon Bahiya sassauci, amma ina. Jini har na bin hancinsa sai can Kamil ya sa ta kashe motar, Sadat ɗin ya tsuguna a ƙasa yana haki kamar wanda zaki ya biyo sa. Bai yi minti ɗaya mai kyau ba sai ga Carl a gabansa yana masa mugun kallo. A take suka haɗa ido, sosai yake jin ya razana. Bakin Sadat na karkarwa.
Zai yi magana Carl ya doke shi da ƙarfi sanda ya faɗi da baya. Ya saki ƙara mai ban tsoro riƙe da kanshi yana rolling. Wani jansa a ƙasa Sa'ud ya yi kamar fefa. Ya ɗago shi ya wurga shi ga Kamil. Kamil bai bari ya wuce ba.
Wani naushi ya zuba masa a ciki sanda ya shiga amayo abubuwan da ya ci a take. Duka suka yi masa kamar sun samu ɗan wuta. Wannan ya yi, wannan ya yi. Sadat ya ji bugun sojoji sanda suka ga baya iya tsayawa a kan ƙafar shi. Kali ya kunna masa wayar shi kamar yadda ya yi ma Bahi, ya kunna masa bidiyo. Ya nuna masa yadda ya ci uwar ɗan uwansa Barak Adil kuma ya kashe sa a wulaƙance. Sadat birkicewa yana hargowa kamar nakasasshe. A hakan wai zai cakumo wuyan Kal cikin fusata, alamun abin ya masa zafi sosai. Sai yau ma ya san ɗan uwansa da yake mugun ƙauna ya mutu, kuma Kal ne ya kashe shi. Sadat yana ta kuka kamar zai zauce, Kal ya murmusa ya ce masa, "He is a fool." Ya rubuta hakan ya ajiye da ɗan kalmar shahadarsa kenan. Out of pain and anger Sadat ya ce, "Sai na yi ajalinku, ku sa a ranku ba za ku bar duniya ƙalau ba." Kamil da shike shi ɗan duniya ne, shi ya zauna ya dinga tona ma Sadat asirinsa da bai san sun san da shi ba. Ta yanda zai ji zuciyarsa ya karaya ya shiga halin ha'ula'i. Babu irin magana mai baƙanta rai da bai faɗa masa ba. Yau sharɓe-sharɓe Sadat ne ke kuka, ya rasa inda zai yi da su, bare rayuwarsa. Haka Kal ya karya mishi hannun da yake marin Bahi, ya kuma sa shi ya kneeling a gabanta. Ya yi ta ba ta haƙuri kamar bawanta, ita da kanta sanda ta ji ya ba ta tausayi. Sadat bai tashi haukacewa ba sai da Kal ya ce ma Bahi ta je ta saka magic necklace ɗin shi a wutar da ke ci ɗin. To fa, wannan babban bala'i ne suka saukar masa, don dama wannan abun wuyan shi ne gishirin sa'arsa a kan komai, har da aikin lauyancinsa. Bahi kam ta gama tsorata, jikinta na rawa kuma ya kasa denawa. Don bata taɓa ganin ana dukan mutum kamar yadda aka yi ma Sadat yau ba. Daga Kal ɗin har Kamil sun bata tsoro sosai. Ba jira ta je ta saka necklace ɗin a wutar. But sabida an haɗa sihiri da sunanta, a take jiri ya ɗebe ta ta zube a ƙasa sumammiya. Carl da wuri ya ɗauki abunsa ya ɗora ta a kafaɗarsa. Kamil ya ƙwace files ɗin Subaya ya saka wa Sadat a motarsa. Tare suka gungurar da shi cikin wani rami suka tafi suka bar sa a wajen tamkar wanda ya yi mummunan hatsarin mota. Su kaɗai suka san munafurcin da suka shirya a kan hakan. Da suka dawo gida, a hannun Subaya Carl ya ajiye Bahiyya. Dan sanda ta kai washegari tana bacci bata farka ba. Babu wanda ya san me ke faruwa, don a yau ɗin Alhaji Hamud da Jahan Ara za su zo Abuja tare. A yi mai kankat a kotu da Sadat, kowa ma ya huta. Jinnu ta yi ta yi Kamil ya faɗa mata me ya sa ta ga ya warware a kan maganar Bahiyya. Kamar bai damu ba. Abin na cin shi a rai, amma sosai yake fighting don yana so ne ya ma cire ta a ransa kwata-kwata. Jin maganar da Junnu ta yi masa sanda ya yi affecting ɗinsa. Baccin da ya yi zazzaɓi mai zafi sai ya shige masa, yana ta mafarke-mafarke, bai ma san yaushe safiya ya yi ba. Bari ya ji labarin abin da ke gudana. Secretly Jahan Ara ta sa aka yi shari'ar, ba su faɗa ma kowa ba don abin ya shafi zallar familinta ne. So ba ta so reputation ɗinsu ya tafi ko da na misƙala zarratin, musamman ma na Bahiya. Sadat ma a gadon asibiti aka ɗauko sa with fractured hands and leg a kan wheelchair, da ƙyar ma ya yi regaining consciousness ya farka cikin dare. Already sammaci yana jiran shi a kotu. Ya yi ya yi assessing act ɗinsa ko zai sami babban lauyan da zai kare shi, but bai samu hali ba. Gabaki ɗaya abubuwa sun ƙi tafiya a lamarin nan. Haka state ɗin shi aka je court. A babu a babu aka fara shari'a tsakaninsa da Subaya. Jahan Ara ta yi influencing kotu da lissafe-lissafe. Har aka karɓe dukiyar Sadat gaba ɗaya aka ba wa Subaya a matsayin diyyar abin da ke cikinta da satar da ya yi ta mata wanda kyamara ya nuna. Sadat bai taɓa sanin shi ƙaramin alhaki ba ne a iya juya shari'a. Sanda yau ya ga yadda iyayen Subaya suka yi da rayuwarsu a gaban kotu, babu sani babu sabo. Sai yau ya ji cewa Subaya tana da cikin shi. And for abin da ya ma Bahiya, kotu ta kama shi da laifin sexual harassment da illegal kidnap. Kenan abin da su Kamil suka masa jiya ya sha kenan. Kenan abin da su Kamil suka masa jiya ya sha kenan, amma an ba da rahoton akan hatsari ya yi. Iya bayani ya yi amma babu wanda ya yarda da shi. Hukuncinsa a kan Bahiya, an ƙwace duk wani kwalin karatun shi da matsayinsa, sannan aka jefa shi a gidan yari ɗaurin rai da rai a bisa laifin haɗa kai da Dr. Barak Adil da ya yi suka kashe sojojin Amerika. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.